ولا تقولن لشيء ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Kuma Allah subhanahu wataala ce ya Rasulullahi, daga yau kar a ƙara, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Kada ka faɗi game da wani abu ka ce zan yi abu kaza gobe, illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah, sai ka ce insha Allah. Domin kamar yadda malaman tafsiri ke kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yi mai wannan tambayoyi game da Ashabul Kahfi da sauran tambayoyin guda biyu, cewa in Allah ya kai mu gobe zan ba ku bayani. Bisa kyauta zaton ai Allah zai kawo amsa a ba su. To kuma cikin hikimar Allah, dan Allah subhanahu wataala yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne dan ya zama karan gwaji, ya zama na akan mu. Ina fata za a fahimta. Allah yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne dan ya zama karan gwaji, kamar yadda Hausa ake cewa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Idan an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka, to kai mabiyi sai ka shiga taitayinka, kakka kuskura ka ce zan yi kaza an jima ko gobe, ka ce insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan Allah ya nuna mana da aka yi mai wannan tambayoyi sai ya ce gobe zan ba ku amsa. To da goben ta yi sai Allah bai kawo amsar ba, sai ma wahayi ya dan dakata, kamar yadda malaman tafsiri ke rubuta wajen kwana 15 Allah bai ba da amsar ba, har masu tambayar suka fara yin izgili irin yadda suke yi. Sai kuma Allah ya kawo wannan amsar, wa yas'aluka anir ruhi am hasibta anna Ashabal Kahfi wa yas'aluka an dhil qarnayn, da Allah ya ba da amsa. To shine Allah subhanahu wataala ke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Kada ka ƙara ce ma wani abu zan yi kaza gobe, sai ka ce insha Allah. To kaga kenan wannan ai da mu ake ko, amma an fara gwaji akan manzo Allah, duk abin da zaka kace insha Allah. Wai an ce wani bawan Allah ya taho da kuɗin shi zai tafi sayan jaki a wata masayar jakuna, da kuɗin shi a hannu, gashi ya kusa ga gurin sayan jakunan kusa, ga kuɗin shi a hannu. Sai aka ce wani ina zuwa ne? Sai ya ce a zan je nan in sau jaki ne, ga kuɗi na tanada. Sai aka ce to ka ce insha Allah. Sai ce a to ai ga kuɗi na ga guri nan, ai wannan bai buƙatar wani abun nan, kamar bai buƙatar ya ce insha Allah. Sai to shikenan. Kan ya shiga gurin sawo jakunan sai aka sace kuɗin. Ya shiga amma bai sawo jakin ba, kuma ba kuɗin. Sai ya dawo yana juyayi. Ya ka ce ya wani an sawo jaki? Ya ce ban sawo jakin ba insha Allah, kuma an sace mun kuɗin insha Allah. To tun daga nan har inda bai kamata a ta insha Allah kuma ya ce insha Allah. Ya ce ban sawo jaki ba insha Allah, kuma an sace mun kuɗi insha Allah, kuma ga na dawo insha Allah. To kaga kenan in aka ce in za ka ko aka ce Allah ya kiyaye ka ce amin, kada ka ce a ai nan kawai za ni, a to nan kawai din ba sai Allah ya so ka je ba. Yau to don haka duk abin da za ka yi karantawa ce Allah ke mana, amma Allah ya ba mu karan gwaji ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dama shi mai karantawa ne, komai a gurin shi ake gani dan mu mu ɗauka. Wa zkur rabbaka idza nasit, ka tuna Ubangijinka in har ka manta. In za ka yi wani abu ka manta baka ce insha Allah ba, to da ka tuna ka ce insha Allah, insha Allah, insha Allah. Yau kada ka tafi sulul baka ce insha Allah ba, dan baka da wani ba mai wani baka da wani tabbas. Ce a insha Allah ai bayan sallah azhar za mu kaza, ka zo bayan azhar zan baka kaza, to ka ce insha Allah. Baka da tabbas din me zai faru nan da bayan azhar din. Da Allah ya sa mu dace. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Ka ce ya kusanta ainihin Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga abin da ya fi kusa da shiriya ma fiye da wannan.
Don kun yi tambaya Ashabul Kahfi da sauran tambayoyi an ba ku labari, gurin Ubangiji na ba wani abu ba ne, Allah zai iya shiryar da ni ga abin da yafi wannan kusanci wajen shirya da gane hanyar da za a bi da irin amsar da za a ba da. Allah ya shiryar da ni ga abin da yafi wannan kusa da shirya. Saboda haka gun Allah ba wani abu da ke gagara subhanahu wata'ala.
دونه من ولي ولا.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wata'ala ya ce to a taƙaice dai su waɗannan Ashabul Kahf da suka yi ta tambayar junansu kwana nawa suka yi ko shekara nawa, wannan ya ce labithna yawman, wannan ya ce a ba'adha yawmin, wannan kuma ya ce kai ku bar wannan magana dai Allahu a'lam bima labithtum, ku je dai ku nemo mana abinci kawai, ba ba su a da kun bi warke kuma hadhihi ila Madina ko. To ƙarshe Allah subhanahu wataala ya gaya ya faɗi daɗewar da suka yi. Wala bithu fi kahfihim salasa mi'atin, sai wannan fassara ne na ayar da can da ta gabata da Allah subhanahu wataala yake cewa fi kahfihim sinina adada ko wala bithu fi kahfihim sinina adada, sun zauna a cikin kogon nan shekaru masu yawa, baka iya cewa guda kaza. To ga sunan Allah ya fassara wala bithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina, sun zauna a cikin wannan kogo nasu shekara 300, kuma wazdadu tis'a, sai suka ƙara kuma tara. Saboda shi alkur'ani baka bin shi bashi ta ko'ina sai ya gamsar da kai. In ka ce shekaru ne na shamsiya samba, to shekara 300 suka yi cif cif cif. In ko ka dawo shekaru na Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, kamariya kenan, to shekara 309 suka yi. Ƙobar da take tsakanin shekara ta Januwari da ta Almuharram kwana 11 nan suke taruwa su taru su taru. Don aka yi shekara 30 da Allah baya tarar da wani a cikin hukuncin shi, shi kaɗai ke hukuncin shi, ba mai sa mai baki, ba mai sa mai hannu, subhanahu wata'ala. Kai ma in za ka bauta ma Allah, in ka sa shi Allah bai sa ma kanshi wani abokin tarayya ba, in za ka bauta mai kuma ka sa mai abokin tarayya ya ce to bai so ya bin ma wancan. Allah mawadaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ana aghna shuraka'i ani shirki, faman ashraka faman amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi wa shirkahu. Allah bai ma kanshi abokin tarayya ba. To kai kuma in a wahaminka kai ma Allah abokin tarayya, kai wani aiki kana ganin dan Allah kuma da wani, to sai Allah ya ce a to ai ni mawadaci ne, na ba ma wancan din, ka je ma abin da zai maka. Zaka samu wani abu wajen wani ne zai iya baka sakamako? Sai dai Allah. Saboda haka kan mutum ya kuskure ya Allah bai makan shi shirka ba, kada wani ya mai shirka, subhanahu wata'ala. To wannan shine ƙarshen kissa Ashabul Kahfi. Mun ji yadda bayan Allah suka miƙa wuyansu ga Allah, kuma Allah ya karrama su ko? Sai ko muka ji yadda matsayin bin bayan Allah wanda suka nufi Allah irin darajar da ake samu. Ga kare a cikin dabbobi, ana kallon kare ma shine wani wulakantacce ne cikin dabbobi ko? Amma kuma dubi dalilin bin bayan Allah, masoyan Allah, shi kuma sai ya zama masoyin Allah. Yayin da sauran dabbobi za su zama can a mai da su ƙasa ba su da wani hukunci a lahira, bayan Allah. To ina ga kai ɗan adam mai imani, mai bin Allah, mai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kuma bi bayan Allah da ka san masoya Allah ne, ai ka hai wattabi sabila man anaba ilayya. Kare jiyar da Allah ke ta cewa kare, kamar yadda na faɗi jiya, duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda na faɗi muku jiya, mutum ɗaya ne a sunan shi ya fito ƙarara cikin Alƙur'ani. Amma ga karan Ashabul Kahfi Allah ya ambata sau nawa? Sau shida ko sau biyar? Saboda ya fito da matsayin kare, matsayin ya bi bayan Allah. Dama ko wannan surar mun ce muku ta waliye ce, kafin ma muka kan su kare za ku ji wasu waliyan nan da Allah ya faɗi. Masoyin wali mata yana da wannan halayen guda tara, ga sunan dan ka manta. Yace shi kare ko da yaushe yana cikin jin yunwa, bai cika zama ya ƙoshi kaga bai jin yunwa ba.
Ya ce to wannan al'ada ce ta mutanen kirki, suna zama da ɗan yunwa kaɗan, ko da ba wai don ba abinci ba, saboda su ɗan haskaka zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya ce in zaka ci abinci ka ci, ka kasa cikin ka uku ko, ka ci ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya ka ji daɗin numfashi ko. Wannan kiwon lafiya ne, kuma jin daɗin tsayawa kai ibada ne. To kare bai cika zama ya ci ya ƙoshi ba, ya fi zama da yunwa. To Imamul Hasan al-Basri ya ce wannan al'adar mutanen kirki ce. Wani malami yana cewa wai yunawwirul qalba qalilul ju'i amma al-kathiru fa min al-mamnu'i. Kaɗan riƙa jin yunwa kaɗan kaɗan haka, baka cika cikin ka dam, yana haskaka zuciya. Amma kuma ka azabtar da kanka da yunwa, ga abinci ka ƙici, ka wahala, yunwa matsananciya, wannan kuma haramun ne. Ka ƙi cin abinci kai ta zama da yunwa ta cutar da kai, amma da yan sama sama kaɗan ci abincin, ga abincin amma ka ci kaɗan kaɗan, sha ruwa kaɗan, ka haƙura. To wannan yana samu da hasken zuciya. To kare na da ƙarancin cin abinci da yawa irin wannan. Ya ce ya kamata mutum ya kwaikwayi wannan. Sannan kare in dare bai bacci da yawa, sai kaɗan yake yin bacci a dare. Sai ne Imamu Hassan Basri ya ce to kuma wannan al'ada ce ta masoyan Allah, ba su cika bacci da daddare. Zan ce ha Allah ya yabi wasu mutane cikin Alkur'ani, ya ce qalilan minal layli ma yahja'un, kaɗan ne suke yin bacci idan dare yayi. To ya ce kare ma kaɗan yake yin bacci da daddare. Zaka ji ya tashi yana ta yawo, yana ta haushi, yana ta ɗan lokacin da zai bacci kaɗan ne. To wannan kai ma ka kwaikwayi wannan, yana da kyau. Sannan ya ce kare in ya mutu bai barin gado, kwana yana barin kayan gado. To ya ce wannan da abu, wannan shine al'adar az-zahidin, masu gudun duniya, ba su tara komai balle in sun mutu ai gado. Yace ya kamata mutum ya ɗauki wannan darasin shi ma, kai ya tara komai na duniya, ya fuskanci Allah kawai, ko ya mutu ma a rasa abin da za a gada. Sannan ya ce shi kare bai zaɓar wani guri wanda zai keɓanta ya ce nan yake kullum dindindin, ko a gona yake ko a gida, za ka samu yana can, yana can, yana can, bai da wani takamaiman guri in dai ba ɗaure shi aka yi ba, ko ina zagawa yake. Imamu Hassan al-Basri ya ce to wannan al'ada ce ta masu dogaro ga Allah, ba su tsaya kan wani abu ɗaya ba, su duk inda ta faɗi sha kawai sun san Allah na tare da su, zai ba su abin da suke nema. Yawwa. Sannan kuma ya ce shi kare na da wani hali, idan mai shi ya bugai, ya mai izaya, ya koma gehe, an jima da ya yi mai fito ya kira shi, sai ya rugo da gudu, bai fushi. Ita haka ya kamata muridi ya zama, malaminka ko shehinka ko ya ma ba daɗi, to kakkai fushi. Da ya ce ina wani, ka garzayo da gudu, yadda kare kada kare ya hika dabara. Eh, duk yadda mai shi ya cutar da shi ya bubbugai, an jima da ya yi fito irin fiton da ake makare ya taho, in fito ne nan da nan za ka ga da gudu ya zo, bai zai ce ɗazu an bugai yanzu ba zai dawo ba. Sannan kuma ya ce shi kare idan ya zo gurin da ake cin abinci, ya zo ana cin abinci irin wanda yake so, ko nama kuke ci, ba zai zo ya matsayi ku ba, sai ya koma can ya tsugunna. Bai zuwa ya dame ku, zuwa je can ya je ya tsugunna ya ta kallon ku, in kun jefa mai kashi ya ci, in ba ku jefa mai ba, in kun gama ya zo ya kala. Ya ce to wannan da Abul masaki, wannan kuma al'ada ce ta miskinai. Almajiri mai bara in ya zo yana zuwa ya sa hannu, ai can zai koma gehe ko yana jiran ɗan dagwa dagwa. To kare haka in ya zo bai zuwa ya ce zai sa muku baki a abinci ko nama kuke ci, amma zai koma can gehe ya tsugunna yana jiran abin da Allah zai yi, bakin nashi kasan a jewa mai. Kaga wannan hali ne mai kyau. Sannan ya ce kuma idan in aka zo aka bugai, aka yi mai duk aka cutar da shi, ya koma gehe, to an jima dan ka jefa mai yankin wani abu da zai ci, sai ya zo ya ɗauka, ba zai fushi ba. Ka bubbugai ka bubbugai, amma da ka jefa mai wani abu sai ya zo ya ɗauka ya ci. Ya ce wa hara da Abul khashi'in, wannan al'ada ce ta masu tawazu, masu tsoron Allah, ba ya da girman kan ya ce tunda an mun kaza ni ba zan yi kaza ba.
Sannan ya ce shi kare kuma idan aka kore daga guri ba zai tahi ba, sai ya koma. In ya zo ya zauna nan kace ka kore shi, sai ya tashi sai ya koma can ya zauna. In ka kore can sai ya sake guri ya zauna. Ma'ana ba zai ce dole sai ya dawo nan inda ka kore din ba. Ya ce sai Hassan al-Basri ya ce wa haza da abu radin, wannan al'adar masu yarda da hukuncin Allah kenan. Haka ake so ka zama mai yarda da hukuncin Allah. In Allah ya aje ka cikin wadata, yau ya tsiyata ka, to sai ka haƙura da talaucin da Allah ya maka, kai koma ga Allah ka tsaya nan. In kuma Allah ya ɗauke daga garin ya jefa ka can kuma sai ka yadda, ka san duk inda ka ga halin da ka sami kanka a ciki Allah ne ya aje ka gurin, sai ka yadda. Kada ka ce a'a kai dole sai ka koma inda kake so. To kare na da wannan, da ka kore daga nan sai ya yadda ya koru, sai ya koma can ya zauna. In ma ka ƙara kore shi daga can sai ya tashi ya koma can, ba zai ce dole dole sai ya zauna a nan ba. To ya ce wannan al'ada ta masu yadda da hukuncin Allah ce. Sannan ya ce kuma shi kare idan ya bar gari, wani dalili ya sa ya bar gari ya tafi wani gari, to ya koma can garin kenan, ba zai sake dawo. In dai ba yawo ya tafi ba, ya tashi daga garin ne ya koma can wani abu ya kore, to ya tafi bai ƙara dawowa. Ya ce to wannan al'adar waliyan Allah kenan, in suka yi hijira daga guri sun tafi kenan, in kaga sun dawo sai dai ko ziyara. To wannan ya ce kare na da waɗannan halayen guda tara ne, wanda ya kamata kowane muridi da kowane musulmi ya zama ya kwaikwaye shi a wajen. Akwai halaye na tawadu'u, akwai na yadda da hukuncin Allah, akwai halaye na gudun duniya, duk ga sunan a ciki. To Allah ya ba mu iko kiyaye. To shi yasa Allah ya ambaci kare a wannan gurin, kare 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 kare. Kuma kun ga biyayya ga bayan Allah ya sa ya zama shi ma dan aljanna ne. To Allah ka azurta mu da bin bayinka masoyanka masu bin turbar da ka yarda a bi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je malam.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allahu akbar. Idan mutum na so ya ga wannan halayen da Hassan Basri ya faɗi, ka duba fi riyadut tafsir na Sheikh Ibrahim a wajen wannan ayoyin zaka ga inda ya kawo wannan din. Watulu alaihim naba watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da aka yi wahayi da shi zuwa gare ka na littafin Ubangijinka shine alqur'ani, ka karanta musu shi. La mubaddila li kalimati, ba mai iya canzawa ga kalmomin alqur'ani, yadda Allah ya saukar da shi haka yake. Kuma walan tajida min dunihi multahada, ba za ka iya samun wata mafaka ba in ba a wajen Allah ba, ba wanda ke da wata mafaka in ba a wajen Allah ba. Saboda haka karanta musu littafin Allah wanda ya wahayi da shi gare ka, nan ake samun shiriya, nan ake samun natsuwa, nan ake samun tafiya daidai. Allah ka daidaita mu. Na'am.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Na'am.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allahu akbar. To waɗancan abubuwa da aka faɗi na kare, wato bayan Allah wanda su ba duniyar ta dame su ba, sufaye wanda su Allah kawai suke kallo, to su ne suke ɗaukar irin waɗancan darussan jikin abubuwa na halitta Allah. Sai kaga suna ɗaukar darussa wanda kai kana ganin kamar aikin banza ne, su kuma sai su riƙa ɗaukar wasu darussa inda kai baka tsammanin zaka iya samun wani abu. Ka gani a irin nasu mazhabin. Amma haka yanzu kai a ce maka ka bi hanyar da ba za ka bar gado ba, ka zama mai gudun duniya, ai kaga sai ka ji abu wani kinkirin, ko ba haka ba? Na ga Suleiman ba na dare. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana imani.
Allah subhanahu wataala ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya Rasulullahi, ka haƙure ma kanka ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke ta kiran ubangijinsu suna bauta mai, bil gadati wal ashi, suna yi ambaton Allah da safe, suna yi da marece, kuma ba dan duniya suke yi ba, yuriduna wajhahu, suna nufin su samu yarda Allah ne, Allah suke nufin su samu yarda shi. To ka haƙure ma kanka, ka zauna tare da su, ka daina kallon wani shirim-shirim na masu dukiya, na manyan mutane, na masu mulki, ba abin da za su iya yi. Ka haƙura da waɗannan talakawan masu ambaton Allah sahe da yamma. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanuwanka su kauce ga barin waɗannan talakawan bayan Allah masu ambaton Allah safe da yamma. Ya zamana in kai haka turidu zinatul hayatid dunya, kana neman kaman kana nufin rayuwar duniya, kada kai haka, ba za ka yi haka ba. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, ya rasulullah, kada ka biye ma wanda muka rabkanar da zuciyar shi ga barin ambaton mu, ya ki yin imani da alqur'ani, ya ki yin imani da abin da aka aiko ka da shi, kuma ya rabkana, to kar ka biye mashi ga kan abin da yake so, ka tsaya kan abin da Allah ya ce ka yi. Wata ba hawa, wanda shi ya biye masan zuciyar shi ne kawai, ba abin da Allah ya ce ba. Wa kana amruhu furudan, al'amarin shi ya kasance barna ne kawai, ba gyara ba. To wannan aya dalilin saukarta, jigajigan kafiran Makka ne waɗanda suke ganin su ne masu faɗa a ji wajen dukiya da wajen mulki da faɗi a ji a garin Makka. Suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to kai Muhammadu, mu abin da ya hana mu bi ka, waɗannan da ke tare da kai yanzu, kai waɗannan mutanen baka jin warin su da suke tare da kai, talakawan sahabbai da suke tare da manzo Allah, duk tsumma, duk dauɗa, ko mu zo mu daga wane sai wane sai wane, mu zo muna zama tare da su gaban ka, ai kaga wannan ba zai yiwu ba. Inda za ka kauda su ya zama na mu ne zalla manya-manyan mutane, da sai mu zo mu bi ka, ka kauda su. In ya so ka sa musu wani lokaci su ka riƙa zama tare da su, mu ka bai mana namu lokacin su. Inda za ka yi haka sai mu yi imani da kai. Ka san ko in muka imani da kai, garin nan ba wanda zai ja baya, duk za ka kama kan gari kenan. Kaga wannan yaudara ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya ga an musulunta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah annabi na kwaɗayi, ba abin da annabi ke kwaɗayi cikin al'ummar shi irin yaga kowa ya yi imani da Allah, ya kama hanyar Allah, za a je a shige aljanna baki ɗaya. Ba abin da annabi ke so. Abin da ke damun shi ya ga cewa yayi wa'azi, yayi wa'azi, an ƙi yin imani. Annabi baya son haka, yana damuwa. Allah ya san damuwar shi, har yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Haba ya Rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, zaka kashe kanka ne ka halaka da kanka dan sun ƙi yin imani? Ka haƙura, abin a hannun mu yake. Ko farkon wannan sura ba an faɗa haka fa, fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim ko illa yu'minu bi hadha hadith. Annabi baya son ya ga ba a yi imani ba, ya fi son ya ga an yi imani. To da suka kama wannan maganar, annabi ya fara tunanin, a to ko dai ya dan yi musu wata hikima dai yadda zai jawo su waɗannan ɗin, a ɗan ba su haƙuri su ɗan kauce. Ya fara ɗan saƙa wannan a zuciya, sai Allah ya ce a'a. Can aya na can cikin suratul An'am ce, ya ce wala tadul lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabihim alayka min shay'in fatarudahum wa ma min hisabika alayhim min shay'in fatarudahum fatakuna min az-zalimin. Waɗannan mutanen talakawan da ake kyama, wanda suke tabauta ma ubangijinsu suna ambatan sahiya da murice, kakka kore su, ka bar su nan. Nan kuma can an ce kai ya kore su, nan kuma an hore shi cewa ya haƙuri ya zauna tare da su. Kai haƙure ma kanka ka zauna tare da su. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan saka wannan ayar Sai ya fito ya samu sahabban shin nan wanda suke talakawa masu ambatan Allah da yawa safiya da marece, ya ce na gode ma Allah wanda ya nuna mani waɗanda ya umarce ni in haƙure ma kaina tare da su, gani kuma tare da su ɗin, ina gode ma Allah akan haka. Saboda haka shi addinin Allah ba shirin shirin ba ne, ba wane da wane ba ne, a wanda ya kama shi shi ke da shi. Ko mu dubi cewa yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ba abin da Allah subhanahu wataala yake so irin a tsaya ai ta ambatan shi sahiya, ai ta ambatan shi da maraice. In ka ambace shi da sahiya, ka buɗa wunin ka da ambatan Allah. In ka ambace shi da yamma, ka ruhe wunin ka da ambatan Allah. Sai ya zama kullun cikin ambatan Allah kake, farkon ka farko da ƙarshe kenan. Allah na so ambate. In ka kalli inda Allah yake cewa ambate, wani go ce bukuratan wa asila, wani go ce bukuratan wa ashiya, wani gurin ya ce bil gudu wal asali. Ko Allah na so ambace. To wannan shi yasa bayan Allah suke ɗaukan mu kansu wani adadi na ambatan Allah, salatin annabi, istighfari, hailala, mu yi kaza da sahi kamar yadda Allah ya ambata, mu yi kaza da yamma dan neman yarda Allah. Kuma wannan abun za ka yi shi ba kana neman wai buɗin kasuwa ba ne, a'a, ba kana yi don ka ci mulkin siyasa ba ne, ba kana yi don wani muradi na duniya ba ne, a za ka yi lazumin ka na safe don neman yarda Allah ya yafe maka zunubanka, ya ɗaukaka darajarka, ya lulluɓe ka da rahama. Da yamma ma ka yi haka, ka wani lokaci ka yi kaɗai, kai kaɗai, wani lokaci ka yi cikin jama'a. To abu wannan duk abubuwa ne da Allah yake subhanahu wataala yake so, wanda kuma in ka riƙe su ka haye. To kuma shi shedan in ka haye shi kuma me zai ci? To shi yasa sai ya tattara irin ya nashi ya nashi ya ce to ƙarya ne wannan abubuwa, ai bid'a ne, ai haramun ne, ai annabi ai shirka ne. Wallahi kar ku biye ma wannan maganganun. Duk wanda ya raba ka da ka ambaci Allah da yawa sahe da yamma ɗin nan, in dai don Allah kake ya raba ka da shi, wallahi ya kashe ka, ya kashe ka. A zauna ana ambaton Allah. Hadisai na nan rututu, mun sha karanta su ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah fa yana da wasu mala'iku yawo suke a duniya. Me suke nema? Kawai suke suna neman inda bayan Allah suka taru suna ambaton Allah, ko kamar yadda muka taru muna karatun alkur'anin nan, ko an taru ana hailala, ko an taru ana salatin annabi, ko an taru ana istighfari, ko wani aiki dai da ya shahi na ibada ta ambaton Allah, ana neman yadda Allah. Mala'iku na nan yawo suke suna nema. Da sun samu mutane sun taru suna ambaton Allah, sai su kewaye su, sai su riƙa kiran juna, ina kai, ku taho ga wasu nan, ku taho ga wasu nan, ku taho ga abin da kuke nema nan. Sai su kewaye. Yanzu nan suna nan kewaye da mu, ba mu ganin su. Ba za su bar nan ba sai an gama, sai an tashi karatun nan, kowa ya fita. In zikiri ne sai a kowa ya gama, in hailala ake sai ko an gama kowa ya tashi. Su ma sai mala'ikun su koma can inda Allah ya zaunar da su. Sai Allah ya tambaye su, alhali ya fi su sani, to yaya bayan nawa ya kuka baro su? Ka ayya Ubangiji, mun baro suna ta ambatanka, suna ta girmama ka, suna. Sai Allah ya ce to sun ganni ne? Ba su ganka ba ya Ubangiji. To da sun ganni fa? Aya, da sun fi tsananin ambatanka ya Ubangiji da girmama ka. Ya ce to bayan nawa kun ji suna roƙon wani abu? A ya Ubangiji, mun ji suna roƙon ka ba su aljanna. Wace aljanna kuma sun ganta ne? A ba su ganta ba ya Ubangiji, amma an faɗi sun yadda. Ya ce to ya kuke gani da sun ganta? A da sun fi tsananin neman ta. To kun ji suna neman tsari da wani abu? Eh ya Ubangiji, mun ji suna neman tsari daga faɗawa wuta. Allah ya ce to sun ga wutan ne? Ce a ba su gani ba, amma sun yi imani, an ce musu akwai ta, sun yadda. Allah ya ce to ya kuke gani da sun ganta? A ya Ubangiji, ai da sun ganta da sun fi tsananin neman tsari daga gare ta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to na kafa ku shaida, mala'ikun nan ku da kuka je kuka gano ma idan ku, na kafa ku shaida duk na gafarta masu. Hadisi ne ba wannan sahihi, yana nan a cikin sahihul Buhari da sauran littattafai ba. Duk malaman nan da ke zagin masu taruwa suna zikiri ba suna fa karanta wannan hadisan fa.
Amma kuma duk da haka, da yake in ka gina abunka akan wata manufa, to baka kallon komai he manufarka. Ya gani? Mala'ikun za su ji garaba su ce, ya Ubangiji, waɗannan mutanen ai akwai ma wani mutum fa wanda ya zo, shi ba gurin zikirin ya zo, kamar yanzu na wani a sai su ce wani mutum na nan, shi ba tafsirin ya kawo shi ba, ya zo neman wani ne gidan shi, sai aka ce yana wajen tafsiri, sai ya zauna can gindin ice ya ce bari su gama mai maganar da za mu yi. Shi ba karatun ya kawo shi ba, har da shi Allah ya ce har da shi. Allah ya ce humul qaumu la yashqa ma'ahum jalisa. Ai su mutane ne masu ambatan Allah wanda abokin zaman su ma bai yin tsiya tare da su. To ka gani? Saboda haka a ambaci Allah da yawa sahiya da marece. Kuma da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka haƙure ma kanka tare da masu kiran ubangijinsu sahiya da marece. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gida cikin gidan shi, kawai sai ga mala'ika Jibrilu. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. In baka da Muslim ka duba mai Riyadus Salihin ya kawo shi a cikin wani babi na musamman, ya tattara hadisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida kawai sai Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a gaishe ka, kuma ya ce ga wasu mutanen ka can a cikin masallaci, Allah ya nema mala'iku alfahari da su. Manzo Allah bai san ko su waye ba, bai san me suke yi ba. Annabi sai ya taso ya ga me suke yi wannan har Allah subhanahu wataala yana alfahari da su. Manzo Allah sai ya fito, sai ya zo masallaci, sai ya tadda sahabban shi sun yi da'ira kamar yadda kuke yi in za ku yi wazifa ko za ku yi zikirin juma'a. Sahabbai sun yi da'ira suna ta ambatan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su, ya dube su, ya ce ƴan uwana, me ya zaunar da ku a nan? Suka ce ya Rasulullahi, jalalna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana bihi lil islam. Ay ya Rasulullah, mun zauna nan ne muna ambaton Allah, muna yabon shi, muna gode mashi a bisa ni'imar da ya mana, ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Annabi ya ƙara kallon sai ce Allah ma ajlasakum illa zaka, kwaran tsaye da Allah ba abin da ya zaunar da ku a wannan gurin sai dan ku yi haka. Suka ce Allah ma ajlasana illa, mun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da mu sai dan mu gode ma Allah, mu ambace shi akan shiryawar da ya mana zuwa ga musulunci. Annabi ce ku yi haƙuri, ba na nemi ku rantse saboda ina tuhumar ku ba ne. Abin da yasa nake so in tabbatar da me kuke yi, yanzu nan Jibril ya zo mani ya gaya min cewa Allah yana alfahari da ku. Suka ce abin da muka zauna kenan muna yi ya Rasulullahi. To ashe kenan idan mutane suka taru suna ambaton Allah, Allah na alfahari da su wa mala'ikun shi. Ka gani? To irin waɗannan masu yin hakan ne manzo Allah ya ce ma annabi ka haƙure ma kanka ka zauna tare da su. Ambaton Allah suke sahiya da marece, ba duniya suke nema ba, ba kayan duniya ba, a yuriduna wajhahu, suna neman su samu yadda Allah ne. Bayan Allah su baye sukan ce ma wai ba ma aljanna suke nema, a yadda Allah kawai suke nema. In dai Allah ya yadda da kai to yadda zama zai yi da kai ma ya yi da kai mana. Yuriduna wajhahu, kaga ba a ce yuriduna aljannata ba ko yuriduna rahmatahu, a yuriduna wajhahu, Allah kawai suke so ya yadda da su. Saboda haka wanda Allah ya azabta da riko da auradai irin waɗannan bayan Allah bai samu gurɓata ba, yana riƙe da abin shi kankan, to ba ka yi, ba kana yi dan ka ɓata mu wani rai ba, ba kana yi dan ka daɗaɗa mu wani ba, ba kana yi dan neman wani abun duniya ba, a dan ka samu yarda Allah, Allah ya karɓe ka ka zama nashi, ya lulluɓe ka da rahamar shi duniya da lahira. Abin da yasa ake yi kenan. To saboda haka irin wanda ke wannan aiki don Allah, Allah ya ce annabi ya haƙure mu kanshi, ya zauna da su, ya kyala duk wasu masu harkar shirum-shirum na duniya. Allah ka azurta mu da imani da bin hanyar daidai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikrina. Ya Rasulullah, kakkabe ma wanda muka rafkanar da zuciyar shi gabarin ambatan mu. Ambatan nan namu alqur'ani, ambatan nan namu zauna ambaci Allah, ai hailala, ai salatu annabi, ai duk dai ambatan Allah ne. Amma musamman wanda ya kauce mu alqur'ani, ai kaga ba ruwan shi da waɗancan ko.
Wanda ya yarda da Alqur'ani shi ake neman ya zauna ya ambaci Allah da yawa. To Allah ka ba mu ikon kiyawa. Kana amruhu wattaba hawahu, wanda shi aka kawatar da zuciyar shi daga barin Alqur'ani, ya biye masan zuciyar shi, kuma al'amarin shi ya zamo na barna ne. Saboda haka al'amarin addini a ƙasar mu yana da rikici yanzu ƙwarai da gaske, saboda hayaniya ta shigo da yawa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da mai yi dan Allah da mai neman jama'a da mai neman ɗaukaka da mai neman a san shi, duk an shigo, kowa magana addini kuma yake yi. Ka gani? Da 'yan siyasar duniya da 'yan siyasa da masu bin siyasar wata ƙasa. Addinin kake yi amma kai baka sani ba, siyasar wasu wata ƙasa kake taimaka mawa. Duk ga yana abu yayi yawa, amma dai in ka tsaya addinin Allah na gaskiya, wannan abun da ake ta zagi a zauna ana ambaton Allah, wallahi mafita ce babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza maradatun bi riyadil jannati fartau. Duk inda kuka zo wucewa wajen dausayin aljanna, to kar ku wuce, ku tsaya ku kiwo. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ina ne dausayin aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce hilaqu dhikrillah, inda kuka ga an yi da'ira ana ambaton Allah, ku tsaya nan, dausayin aljanna ne, kar ku wuce, ku tsaya ku samu naku raba. To da Allah yanzu ina ne yake, ina za ka yi da'ira kai ta ambaton Allah? Sai ka zo masallaci, ga yanan mun yi da'ira muna karatun Alkur'ani ko? Sai ka zo gurin muridan auliya'u, kaga sun yi da'ira suna ta hailala, sun yi da'ira suna ta salatu annabi, sun yi da'ira suna ta istighfari. Kai in Allah bai azurta ka da wannan ba, sai ka je ka biye ma shaidani a riƙa cewa bid'a ne, haramun ne, shirka ne. A'udhu billahi. Mutum na la ilaha illallah kuma kana cewa yana shirka. To na bar la ilaha illallah, ga ya mun abin da zan yi in yi tauhidi. Na ce la ilaha illallah, ka ce shirka ko? To da Allah yanzu na tuba, a gaya mun tauhidi. Me zan ce? Eh? Da Allah ku ba mu shawara, me za a ce? In dai la ilaha illallah ta zama shirka, to menene kuma zai zama tauhidi? In na ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, ka ce a'a shirka ne, to ga mun abin da zan yi ba shirka ba. In na kaga wai saboda ma shaidana, wai malami sai ka ji ya mai da wawaitar da mutane, wai salatul fati fati, wai wace ce fati? Annabi fa ake ma izgili, wai fati menene ya fa sani fa da gangan wai yake yi fa. In an ce salatul fatihi, wane ne fatihi? Annabi ne fa. Allah kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu, ai daga nan ka gama salati. To amma wani annabin, sifofin annabi kawai zaka faɗi, shine wa? Al-fatihi lima ughliqa, wanda manzo Allah shine mabudi ga abin da aka kulle. In ya so ka faɗi duk abin da zaka faɗi, mabudin kowane alheri, mabudin halitta, mabudin manzanci, mabudin annabta, mabudin duniya, mabudin lahira, duk ba annabi ba ne? Alfatihi lima, duk abin da aka kulle annabi ne mabudin shi, inda na alheri ne. Da ko kasuwarka ta kulle ta ƙi, zo kai ta salata annabi, za ka ga sirrin alfatihi lima ughliqa. Kasuwar za ta buɗe, buƙatar ka ta kulle kana neman dawo kai ta salatin annabi, kaga in wannan kullewar ba ta buɗe ba. Mabuɗin komai ne. To alfatihi lima ughliqa annabi ne fa, amma sai ka ji wai malami mai wa'azi yana karanta alqur'ani yana hadisi, wai yana cewa wai alfa, wai hadisin fati fati, wace ce fati? Wai an mai da fatin wata mata ma ana ta wulakanci a kanta. Kuma ya fa sani ba shi mai yin wannan, ba fa bai sani ba, ba jahili ba ne, ya san waye alfatihin abin da ake ne, amma saboda an gina shi akan wata manufa ta siyasar da yake son ya biya buƙata, sai ya sunan annabin sai ya mai da shi wani abu daban ya ta izgili. To wanda ya ma sunan annabi izgili, me za ka ce mashi? Sai ka bar shi da Allah da ya aiko annabin ko? Saboda haka ai hattara wallahi, ai hattara. Wannan hayaniyar kar ta rikita mutum ya shiga layin hallaka. Ka tsaya, ka tsaye da ƙafafuwanka ko ɗaya, Ka yi tsab ka dubi abin da zai amfane ka duniya da lahira. Allah ya mana muwafaka. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. Kafin ka ci gaba in karawa da wani hadisi guda ɗaya, shi ma yana nan a hadisai, Buhari ya rawaito hadisi. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi da'ira cikin masallaci da sahabban shi ana ambaton Allah. In Annabi alqur'ani yake karantawa ambaton Allah ake, in wa'azi yake ambaton Allah ne dai ko? Kamar yadda in hailala ce ambaton Allah ne, in salatu aka ce Annabi an yi da'ira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zikirin, yana maganar Allah da sahabban shi. Sai wasu mutane guda uku suka taho. Ɗaya da ya zo cikin da'irar da aka yi sai ya samu gurin shiga, sai ya shiga cikin da'ira. Don ka tabbatar da cewa ai da'ira ɗin ana ambaton Allah babban muhimmin abu ne. Mutum ɗaya sai ya samu gurin shiga cikin da'irar sai ya shiga. Na biyu da ya zo sai ya ga duk an cika, bai zai iya cewa a ɗan mammatsa mai ba, sai ya ji kunya sai ya zauna bayan wannan da'irar. An gane ko? Shi kuma na uku da ya waiga ya waiga sai ma ya ƙi zama sai ya wuce kawai. An jima bayan an gama abin da ake, sai manzo Allah ya ce bana ba ku labarin fassarar waɗannan mutanen guda uku ba? Suka ce ai Rasulullahi a gaya mana. Ya ce wannan na farko da ya zo ya samu gurin shiga a da'ira ya shiga, awa ilallahi fa awahu Allah, ya kawo kanshi wajen Allah to Allah ya rungume shi. Wannan kuma na biyu da ya zo shi kuma ya ji kunya bai ce a buɗa mai ya shiga ba, ya zauna a baya. Istahaya min Allah fastahaya Allahu minhu, shi kuma ya ji kunya Allah to Allah ma ya ji kunya shi. Shi ko wancan na ɗaya wanda bai ma zauna ba ya wuce, a arada anillahi fa arada Allahu anhu, shi wancan ya kauda kanshi daga Allah to Allah ma ya kauda mai da kai. Da zai ku duba mu ga waye ya ci riba. Ka gani wanda ya zauna cikin ahalullahi suna ambatan Allah, ko wanda ya wuce ya ce wannan fa wucewa kawai annabi ya ce ya kauda kai daga Allah. Ina ga wanda zai wuce yana cewa oh ka gansu mushrikan banza, ka gansu mushrikan banza, yan bid'a, yan kaza, yan kaza, yan kaza. Haka kawai ba baran ma ba, ba a zuban maka ba. Kawai ka ji ana la ilaha illallah, amma da wucewa ya ji ana waƙoƙin duniya sai ka ji ma yana tayawa lahiya launi ta mai daidai. Amma da ya ji ana la ilaha illallah ya ce a ka ji mushrikan nan. To Allah, duk ba muna faɗin wannan dan wai a tozarta wani ba, dan mutum ya auna. Amma an yaudare ka ka bi wancan layin, ka auna da hankalinka ka duba. In kana da ɗan karatu ka je ka dudduba. Wannan duk maganganun da muke ba magana wani shehi, ba magana wani labaran. Duk hadisan nan da na kawo guda uku, da na yawon mala'iku, da na in kun zo in kun ga tausayin aljanna ku tsaya ku kiyo, da na waɗannan mutanen guda uku, dukansu hadisai ne suna nan a cikin Buhari da Muslim. Waɗannan mafi yawan su ma guda uku nan Muslim ya ruwaito su. In ba ka da Buhari ba ka da Muslim, ka je ka ɗaure Riyadus Salihin ka duba babu hilaquz zikrillahi, zaka ga wannan. In malamin ka bai gaya ma ba, je ka sawar Riyadus Salihin ka duba babu hilaqu zikrillahi, zaka ga wannan. Ka kyala hayaniya ka koma ga malamai na Allah wanda suka rubuta addini ba da siyasa ba, ba da wata manufa ba. Allah ya mana muwafaka. Wa qul al haqq.
وقل الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Subhanallah.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wa qulil haqqu min rabbikum. Ya Rasulullah ka gaya ma duniya. Ka ce wannan alqur'ani dai gaskiya ne daga Ubangijinku yake. Kuma na isan muku. Yanzu ya rage ruwanku. Faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur. Allah ya ba ku zabi, wanda ya so yayi imani ya bi abin da Allah ya ce, wa man sha'a, wanda kuma ya ga dama, falyakfur, ya kafirce.
Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Amma ba wai Allah ya yi umarnin a kafirce ba ne, wannan kamar umarni ne amma kurari ne. Kurari ne wannan, ba Allah ya ce wanda yake son ya kafirce ya je ya kafirce ba, kurari ne. Kamar kana da yaronka, ka ce ya kaza ya ƙi, ka ce ya kaza bai yi, sai rannan ka zauna da shi ka ce, wani kai dai na ce ka ƙi kaza ka ƙi ko, na ce kaza abin da nake so ba shi kake so ba ko, to tun da haka daga yau abin da ka ga dama duk ka je ka yi. Daga yau duk abin da kake so ka je ka yi, tunda kai sakarai. Me kake ni? Kana nihin ya je ya ta yi? Ai har yau dai ai kana nihin dai ya bari dai ko? Eh, kurari ne har yau dai faɗa kake mai akan ya bari din, ko da kace mai je kai abin da kaga dama, ai ba kana nihin ba ala haqiqatihi ba ne, wannan majazan ne ko? Eh, kana nihin ko ka tsoratar da shi dai ya bari. To shine Allah, kamar yadda Allah ya ce i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka dama. Ai jan kunne ne, ba an ce ka je kai abin da kaga dama ba. To shine irin nan, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Amma ba in mutum ya kafirce ya sani, inna atanna lizalimina nara, mu mun shirya mun tanaji wata wuta ga azzalumai wanda suka kafirce. Saboda haka in zaka kafirce, ka kafirce da sani, zaka ɗanɗana kuɗarka. Ita wutan nan a haɗa bihun suradiquha, katangun wutar sun kewaye ‘yan wuta ba inda za su iya fita. In aka shiga ba fita kenan ko? Aha, katangun wutar sun kewaye ‘yan wuta ba inda za su. Ka san ko duniya ko gidan bursuna ko gidan maza, gidan yari ko? Ai ana an yi doguwar katanga an kewaye ko? Yadda ko sakin ka aka ba za ka iya haurawa ba. To haka ake ma jahannama, a haɗa bihun suradiquha, katangun wutas gidan wutar sun kewaye ‘yan wuta ba fita har abada. Allah ya kiyaye mu. Kuma wa in yastaghisu, idan suka nemi agaji suka shiga kishi da yunwa, wa in yastaghisu, in suka nemi a taimake su a ba su ruwa su sha, yughathu bima'in, sai a taimake su da wani irin ruwa kalmuhuli, kaman narkakkiyar dalma ko tafasasshen mai, wanda shi saboda bala'in zafin shi ya shiwulwuju yana kwara fuska. In aka ɗauko za a sha, kahin a kai baki ma fuska ta kware saboda bala'i. To kuma sha za a iya shiga ciki ya ƙona hanji ya tsitsinka shi. Allah ya kiyaye mu. Wai wannan sun sha kishi ya dame su, sun ce a ba su, a taimake su da ruwa, to irin ruwan da za a ba su kenan. Kan ya kai baki fuska ta kware. Allah ya ce bi isa sharab, kawai abin sha ya munana inda irin wannan ne, Allah ka nisanta mu da shi. Wasa'ad murtafaqa, ita kuma wuta idan ta zama ita ce gurin shakatawar mutum, wasa'ad murtafaqa, ta munana a matsayin gurin zama na shaƙatawa. Su yan aljanna hasunar murtafaqa, gurin shakatawarsa shine aljanna, ya kyautatu. Su ko yan wuta inda za su shakata shine cikin wuta. Kai dai ka san ba shaƙatawa bace wannan, suna ne dai ko. Wasa'ad murtafaqa, ka gurin shaƙatawa yayi muni. Wanda ya kafirce ma Allah in ya je yana neman shaƙatawa sai a ce to shiga wuta. Kishi ya daman sai a bashi kalmuhul yashwil wujuh, tafasasshen ruwa kuma dagwalo ne kamar narkakkiyar dalma. Allah ya kiyaye. Allah ka ƙara mana imani, ka tsiratar da mu daga azaba. Bi isa sharabu wa sa'ar murtafaqa. Karanta wannan himu kwana cikin rahaman.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allahu akbar. To kun shi alqur'ani bashiran ne wa nazira. Allah ya koma manzo Allah mai bishara mai gargaɗi. To kaga na an yi gargaɗi, an ja kunnan wanda ya kafirce ma Allah, in ko bai bari ba ga irin wuta, ga irin bala'in da zai tunkara. To kai ko mai imani kakka firgita, ba da kai ake ba, ga taka bisharas. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haqiqa waɗanda suka yi imani da Allah yadda ya ce, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka irin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a aikata, shi yake son a aikata. A waɗannan inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba ma tozartar da sakamakon wanda ya kyautata aiki. Duk wanda ya tsaya aiki mai kyau zai ga da kyau in ya je lahira, Zai samu kyakkyawan sakamako, shine aljanna ga ta nan gaba, jannatu adnin ga ta nan. Za a faɗi sifofin irin shagalin da zai sha a cikin aljanna wanda ya yi imani ya aiki mai kyau. Yawa, saboda kan an baka tsoro nan ka firgita, to kai mai imani dawo daidai, ga rahama nan. Kai kuma kahiri in ka ji rahama ta yi shagali kamar ka faɗa ciki, sai a ce to sai ka yi imani, in baka imani ba ga bala'i. To saboda haka alqur'ani yana qayyiman ne liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Alqur'ani yayi bushara ya gargaɗi, yayi bushara ya gargaɗi. To Allah, busharar da kake masu imani, Allah ka tabbatar da mu a cikinta. Allah ka kare mu daga duk azabar da kake mabayinka ban tsoro da ita, Allah ka haɗa mu da ita, Allah ka nisanta mu da ita, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi ayyukan mu, ka gafarta zunuban mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani. Magabatan mu duka Allah ka yi musu gafara, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Bala'o'in da suka addabe mu Allah ka yi mana maganin su. Wannan bayan Allah da suke addaba bayan Allah ba gaira ba dalili, Allah ka hana su, Allah ka hana su, Allah ka shiryar da zukatansu, ka kame hannuwansu, ka kare bayanka daga duk wani hare-hare nasu. Su kuma Allah ka shiryar da su, duk su sako waɗanda ke hannunsu, su ji tsoron Allah, su ma su tuba, albarka alqur'ani, albarka wannan wata na Ramadan. Mafi yawan su dai mu nan yake mutum musulmi ne, shi yasa ba mai musu mummunar addu'a. Kullum fatan mu su tuba, su gyara, su sako mutanen da ke hannunsu, a zauna lafiya baki ɗaya, su daina su ma su zauna lafiya. Allah ka tsiratar da mu baki ɗaya. Allah ya mana muwafaka duniya da lahira, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai tambayoyi in akwai. Masu gidauniya kuma su ci gaba da aiki, masu badawa kuma su kaurara. Bismillah malam, aka tambaya. Yau ina Habibu yayi tahiya. Ashabul Kahfi, na'am. Na'am. Ashabul Kahfi wai ya ce wani annabi ne annabin su? To ai ba a ce lokacin su akwai annabi ba. An ce dai a lokacin ba a lokacin su ba wani annabi da yayi tarayya da su, amma sanda suka tafi an ce wani kafiri ne sarki da kayano su. Eh, lokacin ahli kitabi ne dai. Ka san mafi yawan annabawan banu Isra'ila da attaura suke aiki. Mafi yawan annabawan banu Isra'ila duk da attaura suke aiki, tunda ba kowane manzo ne Allah ke ba littafi ba. To tarihin nasu in mutum ya bi abin da muka ce, a lokacin ahli kitabi sun lalace ne, sun koma mafi yawa suna bautar gumaka. Shi da Kayanus ya zama shine sarki, shi ma ya biye ma masu bautar gumakan. Waɗanda ke bauta ma Allah shi kaɗai suna shan wahala. A lokacin ba a ce akwai wani annabi ba lokacin su ashabul fil, san ashabul kahf. Sanda kuma aka tashe su ma ai kaga ba a yi maganar akwai wani annabi ba ko? Yau wato shine. Na'am. Eh. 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 Radda aka gane mai su sai ya biya shi.
Amma dai kawai ya kashe a rubutu da buƙata, ko sai an ce za a biya su.
Eh, zai biya. Wai mutum ne ya tsinci kuɗi kuma yana da wai buƙata. To wai bai da buƙatar kuɗi. Ya tsinci kuɗi kuma wai yana da buƙata sai ya kashe. Sai na ce to ran da aka gane mai so sai ya biya shi. Ko ba haka ba? Shari'a dai ba ta in ka tsinta ka kashe ba dan kana da buƙata, sarkin buƙata. Ko ba haka ba? Yawwa, ko mun buƙatar ka dai ba a ce ka ci na wani ba ko? Yawwa, to in ka tsinta ka kashe saboda kana da buƙata, ka ci gaba da cigiyan mai su kamar yadda shari'a ta ce. In an gane shi suka ce to kuɗin nan ne na tsinta, amma tsakani ga Allah lokacin ina da cikin buƙata na kashe, saboda haka kana bi na bashi, in na samu zan biya ka, he ku ka'ida. Ko ba haka ba? In kuma ba a gane ba, to suna nan a hannunka a matsayin ajiya. In ka ci, in ka ba da sadaka kuma kai ka sani wannan. Da kafin ka cin ya kamata ka bi ka'idar da aka ce sai bayan shekara guda, in dai kuɗin suna da ɗan auki. Amma fa tsuntuwar ba irin ƴar kaɗan ba, ba irin ƴar 500, 1000 ake nihi ba. Eh, dan shi yasa malam mai askar ya ce wai manil taqada malahu balun, wanda ya tsinci abin da yana da wani muhimmanci, mai shi ma zai daɗe yana neman shi. Ko ba haka ba? Amma yanzu mutum ya da wata ƴar 500, ƴar 200, ƴar 1000, ka ƴar 2000 ma haka.
Kai ko ɗan 3,000 ma haka da mutum ya ɗan dai tambaya nan kusa kusa ba a ganta ba, ai ya fita batunta ko? Amma mutum ya yada 50,000 fa. Ai kaga in dai talaka ne wannan zai kwana da kwanaki yana cigiya. Kuma daga nan habbaɗi in an samu wanda ya ganta zai anshi abin shi. To shine irin wannan malahu balun, abin da yake yana da muhimmanci mai shi zai neme shi sosai, to kada ka kashe. Amma da yan 500, 200, yan wani abin da bai taka kara karya ba, wannan kana iya amfani da abin. Amma ko shi ma in ka gane mai shi ka biya shi. Na'am.
Aka rabu Allah ce mace mijinta ya sake ta.
To.
Da ya sake ta kafin ta gama idda sai ya mai da ita.
Na'am.
Da ya mai da ita.
Eh.
Shi ke sai ta kuma saboda laifin da yake mata. Shi wai tana da laifi?
Eh. Sai ta yi me?
Sai ta ƙi komawa. Saboda laifin da yake mata.
Eh.
Saboda cutar.
A to ai in yana cutar da ita, abin da dai shari'a ta ce in mutum ya saki mace saki ɗaya ko biyu bata gama idda ba kuma ba kuma khul'i aka yi ba, to in ya ce ya mai da ita, ta maidu. Yanzu tana nan a matar shi, cewa ita bata yadda ta koma ba, wannan ba hujja ba ne. Tana nan yanzu matar shi ce, ba dama ta yi wani auren. An gane ko? Yau matar shi ce. Sai dai kuma in tana ganin yana cutar da ita, ita bata yadda ta koma ba, wannan kuma sai a zauna a yi magana daga nan har kotu. In ita na ganin ba za ta koma ba, to shikenan sai a tai kotu. Ta faɗi cutar da yake mata, shi kuma ya faɗi nashi hujjojin, sai a samu hanyar da za a bi a warware. In zai warwaru a ba ta haƙuri ta koma, to in kuma a'a abin ba zai yiwu ba, in hul'i za ta yi mai, in kuma zai yadda ya sake ta haka nan sai a abin nan. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Ba hanyoyin da mutum zai bi domin ya aiki don Allah.
Hanyoyin da mutum zai bi ya aiki don Allah, ya gyara zuciyar shi. Ya gyara zuciyar shi, ya daina kallon kowa, ya daina neman yabo ko neman a ce ya iya ko wani abu, ya fuskanci Allah. Kuma ya tsaya ya san abin da zai yi, ya tsaya farko ya nemi ilimi, ya san abin da zai yi don Allah, ya zama ya san yadda zai yi shi daidai. In ya san yadda zai yi shi kuma ya yi shi dan Allah ɗin, ya daina kallon kowa, kai ya nemi yadda kowa, kai ya nemi ɓata ran kowa, kai ya yi dan kowa, kai ya bari dan kowa. To in yi haka ta zauna a zuciyar shi, ya yi dan Allah. Na'am.
Nafilolin da ake tsakanin magriba da isha, shin zai bayyana ne ko zai
Nafilolin da ake tsakanin magariba da isha, shi zai bayyana ne ko zai ɓoye? Zai bayyana ne. Ai na sha ce muku nan nafila in dai rana ta faɗi za ka yi nafila. To daga nan har hudowa alfijir in dai nafila ce a bayyana za ka yi ta. Ko da irin rana ta faɗi ɗin nan kafin a yi sallan magariba za ka yi nafilan nan raka'a biyu, kun san akwai ta ko? Wasu na yi amma dai fuqaha ba su bata ƙarfi sosai ba, amma dai a hadisi za ka ga tana da muhimmanci. To ko da rana ta faɗi amma ba a riga an yi sallar magariba ba, amma an tabbatar rana ta faɗi kafin a yi sallar, mutum na sha'awar yin raka'a biyu ɗin nan, to sai zai yi ta a bayyane daga nan har hudowa alfijir. To kuma daga raka'atul alfajir a ɓoye ake yin ta tun daga raka'atul alfajir har zuwa sallar la'asar, tunda ba a nafila bayan la'asar. In dai za ka yi nafila a ɓoye za ka yi ta, sai dai ko in mai huɗu ba ce, kaman sallar idi, kaman istisqa'i, to kaga waɗannan su a bayyana ake yin su. Amma kamar salatu khusufi shamsi kaga ba a yi mata huɗu ba, saboda ita a ɓoye ake yi ma ba a bayyana ba. Na'am.
Ina matsayin addu'ar da ake yi kafin karatun Fatiha a sallar farilla?
Matsayin addu'a da ake yi a wajen sallah kafin a yi karatun Fatiha, in mutum ya yi ba laifi. Wato du'awul istiftahi kenan. Tana zuwa a hadisai daban-daban kuma sahihai cewa akwai du'awul istiftahi. In kai ka bar harma Allahu akbar, ka tsaya kai addu'a kafin ka fara karatun Fatiha, tana zuwa a hadisai daban-daban. Amma dai mai bin mazhabin Malikiya, Imam Malik bai inganta wannan ba. Sun ce makaruhi ne mutum ya tsaya yana addu'o'i kafin ya fara karatun Fatiha. Amma dai in ka duba malamai masu sharhohi sun ce a amma in wannan addu'a zaka irin wadda aka rawaito daga manzon Allah babu laifi. Tunda akwai addu'o'i da aka ce manzon Allah na yi kafin karatun Fatiha, du'a'ul istiftahi kenan. Eh, amma ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, amma in kayi lahiya launi. Eh, akwai ma'ai da yawa masu yi ko? Akwai mazahib ɗin da suke, amma dai mazhabin Malikiya sun suna ganin bai inganta ba wannan. Na'am. Shikenan?
Akwai rubutatta? To.
Ya iya shan ƙwaya mutum domin ya samu zuwa ɗan yin tahajjud? Domin hana bacci.
Eh, wai mutum ya iya shan ƙwaya don ya samu yin tahajjud, ya samu ƙarfi kai ya bacci? A ba zai sha ba, ba daidai ba ne, ba ma ƙwaya ba. Bari ku ji, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masallaci, sai ya ga wasu igiyoyi an ɗaura haka daga wannan turken zuwa wannan turken. Yace wannan igiyar fa? Sai aka ce igiyar nan ta wane ce da wane ko kuma ta wance. Abin da yake in yana sallah ya ji kasala da abin nan ya abin nan ɗin shi, sai ya kama igiyar nan ya wani exercise ya girgiza jikin shi, jinin shi ya motsa ya exercise, sannan sai a koma a ci gaba da sallah. Annabi ya ce ku kwance, duk a kwance. Li yusalli ahadukum nashaqahu. Mutum in zai sallah yayi sallah gurgurdan karsashin shi mana. Idan ya ji bacci ya zo ya je ya kwanta ya bacci ya huta. Sanda ya farka ya je yana iyawa ya tashi yayi. In bacci ya damu ka kwanta. Ko ci aka tahajjudin dole ne, in baka yi shi ba za a kona ka. An taba jin an ce haka? Saboda haka ba daidai ba ne mutum wai ya sha ƙwaya dan ya yi tahajjudi kai ya bacci. Bai sha ƙwaya dan ya sallah azhar ba, sai irin wannan mai shan ƙwaya dan ya tahajjudi, kila in azumin ya wuce ma wata ran ko azhar bai yi. To kaga wannan wani shedanci ne kawai, ba cinye ba kafa baya. Wannan yana daga cikin wani irin mugun tunani da shedan ke sama mutane. Da yawa abin da yake na wajibi sai a wulaƙanta shi, amma abin da yake na mustahabbi ba dole ba sai kaga an kambama shi, ana ta rigima akan shi. Yanzu ya tahajjudin nan ana ta rigima kan shi. To jiya na gani a media har wani mutum an turo wanda a Masjidil Haram Makka an ruro wani mutum wanda shine ya fara kirkirar a taro a tahajjudi ma irin wannan din, shine ya fara kirkirar wannan bid'a.
Cikin jama'a ko ba wannan? To ina kuma ka samu kana ɗan Tijjaniya ka ce wai ba ka sallah? Ina ka same ta? Shehu Ibrahim har da zai koma ga Allah bai lahiya a Ingila, sai da ya sallar asuba ya gama ya lazimi kafin nan Allah ya ɗaure shi. Ba taɓa jin ya bar sallah ba ko ya yi wasa da ita. To kai kuma baka sallah ka ce na Shehu Ibrahim. Na ji wani rannan ba sai da fatiha a wani guri tana buga tana cewa ka bar su ma dam kana cewa wai kai na Shehu Ibrahim ne. A Shehu Abdul Ahad ne na ji yana magana. To Shehu Ibrahim ka gan shi da irin suman nan da kake bari? Ka ga Shehu Ibrahim da hoton Shehu Tijjani a wuyan shi saboda yana son shi? Ka taɓa ganin shi da ya rataye wani hoto a wuya? Ka taɓa ganin ya bar su ma dam? Ka taɓa ganin yana yawo da matan banza? Ka taɓa jin an ce bai sallah? To me alaƙar ka da shi? Baka da alaƙa da Shehu Ibrahim. Matsayinka kamar matsayin Kiristoci ne da Annabi Isa. Sun ce shi suke bi amma sun ce ɗan Allah ne. Yaya, in an je lahira akwai ruwan shi da su? Walle walle za a yi. Allah ya gaya mana yadda za a yi. To kai ma ka ce kai ɗan baira ne, ko an taba ka in yo in yo Shehu Shehu, ƙarya kake mutumin banza. Ƙarya kake mutumin banza. Za ka je lahira kai nan Shehu ya nan kai nan. Saboda haka in za a yi aiki a yi na gaskiya. Allah ya kiyaye. Wannan malamin ya ce wa ai magana kan waɗannan masu cewa komi Shehu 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 Shehu. Wannan ƙarya ce kawai. Gaskiya na nan inda take kuma iskanci na nan gurin iskancin shi. Allah ya kiyaye. To addu'a za mu malam. Kana ta ɗaga hannu malam ga lokacin da ya wuce.
Kullum ya yi ɗaya biyu, kullum yana yi.
Eh to bari akila mai amfani ce. Me za ka ce? Bismillah. Ba yi kullum ɗin ba yi ai daga tashi sai ai addu'a. Eh? Eh.
Ya tashi ya ce ya Rasulallah.
Mai yin tuntuɓe ko zai tashi ya ce ya Rasulallah, ya ce ya Shehu Ibrahim, duk ba daidai ba ne. Ya Allah, bismillah, bismillah, ya Allah, Allah aka ce a kira. Annabi ma in zai wani abu ce yake Allah, Shehu Ibrahim ma ce yake Allah, Shehu Tijjani ma ce yake Allah. A gani ko? Yawwa, ya fi kyau ka ce Allah kawai. Yau ba a ce ka ce Shehu Tijjani ba, ba a ce ka ce Shehu Ibrahim ba. Wani lokaci masoya masu guluwi suke ɗora mabiya akan shirme. Za ka samu wasu shehunne saboda narkewa cikin abu sai ka kamar suna mai da abun kaji. Abu zai same ka ce to ya Shehu kana gani, to Shehu ayi mana kaza, Shehu ayi mana kaza, Shehu ayi kamar kana roƙon Shehu. To da Allah mabiyi me zai ce? Shehu kake roƙo ko? Duk ba daidai ba ne wannan, ko kai shehi ne ke wannan, ka bar abar wannan, duk ba tarbiya ce mai kyau kake ma mabiyanka ba. Ka roƙi Allah, amma ba laifi Allah, Allah dan alfarmar Shehu Ibrahim kai mana kaza, wannan ba laifi. Allah dan alfarmar manzon Allah kai mun kaza, tawassuli ne ba, amma ka riƙa dangas kana cewa Shehu kai mana kaza, Shehu kai, ba daidai ba ne wannan. To ka ce Allah kai mana, amma ba laifi ka ce albarkar Shehu Ibrahim ko albarkar manzon Allah ko albarkar Shehu Tijjani. Kada kyauta zaton Shehu Ibrahim na da matsayi gurin Allah, to Allah albarkar matsayin shi Allah kai mana, ko ba haka ba? Amma dangas kana cewa ya Shehu, Shehu kai mana kaza, Shehu Allah kai mana kaza. In ji wato ba Shehu ya ce ka roƙai ne? Ya ce ka roƙai ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa lil jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mala ya ta.
Alfijir da 22.
Gobe alfijir zai hudo 5:22.
22 yana ta
Da 22 ai hattara lokacin kullun raguwa yake. Ba mamaki kuma wata kalandar ta ce ba haka ba, amma.